Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Wanda marubuciya Safiya Musa Abdullahi, wacce aka fi sani da Hukuma, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Jikinta ya bata akwai abin da ke faruwa. Akwai abin da ta yi wa Umman, sai dai kanta ya kasa kawo komai. Tunda ita dai ta san awanni kaɗan duka-duka da dawowarta gida. Don haka sawunta a likafa ta fita a sashin. A falo ta samu Hajja ita da Mariya da Halima, yaran wajen Umma matar Abba Abu. Suna kallo. Duban ta Hajja ta yi, "Kin dawo kenan?" "I wallahi yunwa, bari na samo abinci." Ta yi gaba da sauri zuwa cikin kicin. "A to, tun ɗazun na ce ki tsaya ki ci ai." Hajja ta faɗa tana gyara kishingiɗarta. Ita dai Zara tuni ta yi kicin. Ta samu faranti ta zuba abinci, sannan ta dawo falon ta zauna sosai saman kafet. Kafin ta yi lomar farko ta soma da buɗe data ɗinta, sannan ta ajiye wayar gefenta. Ta soma cin abinci tana kallon wayar tare da jiran saƙonni su gama shigowa. Duk da wasu sun yayyanke, wasu kuma waiting suke nuna mata. Don haka ba su jima ba suka gama shigowa tsaf. Sai ta sa hannun hagunta ta ɗauki wayar, ɗaya hannun kuma tana ɗibar abinci da shi. Duk yawan saƙonnin da ke kan wayar ba ta bi ta kansu ba, sunan da ta sanya wa Nuruddin ta je ta lalubo ta shiga inbox ɗin. Tana ƙoƙarin duba last seen ɗin shi ko kuma yana online. Ga mamakinta sai ta gan shi online. Dole ta yi mamaki don ba ta taɓa ganin sa online ba, ba tare da ta tar da saƙon shi ba, ko da kuwa na sallama ne. Ba jinkiri ta rubuta salam ta tura mishi. Ya mata tick guda biyu alamun ya je, sai ta tsaya ta zuba wa sallamar da ta tura ɗin idanu, kamar ba ita ta rubuta ba. Tana jiran ta ga ta sauya launi zuwa blue, sai dai kafin hakan ta faru ta lura da ya sauka. Goshinta ta dafe sam sai take ji bambara-kwai. Wannan karan kamar Nuruddin ɗin ya canza, tunda sam ba su saba hakan ba da shi. Zama ta yi sosai ta tura masa saƙon cewa ta yi fushi da shi, daga haka ta kashe data gaba ɗaya. Ta maida hankalinta ga abincin, tana so ta gama ta wuce ɗaki kawai ta kwanta gaba ɗaya. Da wayar da kwanon ta miƙe gaba ɗaya a hannunta. Hajja ta dube ta, "Yau babu hirar dare kenan." Fuskarta ta ɗan yamutsa, "Wai so nake na ɗan huta, tun ɗazun na so yin bacci ban samu dama ba." Kai Hajjan ta gyaɗa, ya kamata. Yau ban ji ɗuriyar Nuruddin ba, sai da ta dubi wayar hannunta sannan ta maida dubanta kan Hajjan. "Ni ma yau na rasa me ya riƙe shi haka, kwata-kwata ba mu yi waya ba. Ai yau da gobe sai Allah." Bata ce komai ba, ta juya ta wuce kicin ta ajiye farantin sannan ta wuce ɗakinta. Ta san mai yiwuwa su Salma na can na jiranta. Zaman hirar dare yadda suka saba, idan kuwa ba su ji ta ba, za su biyo ta ne sashin Hajjan a yi a nan, yadda sukan yi mafi yawancin lokuta. Ita kuwa yau sam ba ta jin wani karsashi. Kamar jira yake ta gama gyara kwanciyarta sai ga kiran shi ya shigo. Murmushi ta saki cikin zumuɗi ta ɗaga kiran. "Ki min afuwa ranki ya daɗe, tuba nake." Cikin shagwaɓar nan tata ta ce, "Ai ni tuni na yi fushi ma. Ki min rai, kar ki sa cikin daren nan na kamo hanya. Na yi." "Ka yi mana," ta faɗa murmushi na ƙwace mata, yayin da shi kuma ya saki ajiyar zuciya yana cewa, "Kin san duk duniya ke ɗaya ce fushinta ke ɗaga min hankali. Gwara ran kowa ya ɓaci, hankalin kowa ya tashi, in dai naki yana a kwance." Fartai da idanunta cikin jin daɗin yadda take da girma da matsayi cikin zuciyarsa. Kullum kwanan duniya sake nuna mata matsayinta yake a wajensa. Hakan yana mata daɗi ƙwarai. Tana jin ta cewa ita ma ta kai mace, ba kamar yadda koyaushe ya Haidar ke nuna musu suna mata ba ne. "Baby, ina zuwa minti 2, mama ta yi kira na, zan kira ki. Ka ce ina gaishe ta." Ta faɗi ba ta ji amsarsa ba amma ta ji ƙit wayar ta katse. Sai ta sauke wayar daga kunnenta tana murmushi. Soyayyarsu da Nuruddin ko da yaushe ta daban ce a zuciyarta. Gyara kwanciyarta ta yi ta buɗe inbox nashi tana bitar saƙonnin shi da ita. Fuskar ta wadace da murmushi. Ta jima a haka sannan ta ji hayaniyar 'yan matan gidan. Ta san zuwan za su yi su dasa hira. Wala Allah ma idan Nuruddin ya kira ta su hana ta ɗagawa, don haka ta cusa wayar ƙasan fulo. Ta rintse idonta ta gyara kwanciyarta kamar mai bacci.
Tana jin su suka shigo suka ƙaraci nacin tashinta suka haƙura suka shiga hirarsu. Tun tana jin su sama-sama har barci ya kwashe ta. Bata tashi farkawa ba sai da aka kirayi sallar asuba. Misalin 11:30 na safe ta gama dukkan abin da za ta yi, tana gaban madubi tana ƙarasa kwalliyar fuskarta. Bayan ta shirya kanta cikin wasu riga da siket na atamfa da suka yi mata cif a jikinta. Abu na ƙarshe da ta yi gaban madubi shine feshe jikinta da turare. Ta kalli kanta ta tabbatar komai ya yi, sai ta sakar wa kanta murmushi saboda ita kanta ta san ta yi kyau. Hankalinta ta maida kan wayarta da ke gefenta, tun ɗazun take trying number Nuruddin, tana son gaya mishi za ta fita. Don kada ya ce zai zo kuma ba ta nan. Gwadawa ta sake yi tana fatan ta same shi, tun jiya da ya ce zai kira bai biyo ɗin ba. Amma ta masa uzuri, mai yiwuwa ba su gama magana da maman nashi da wuri ba ne. Cikin sa'a wannan karon ta same shi, sai dab da za ta tsinke aka ɗaga. Muryar shi can ƙasa kamar mai bacci suka soma gaisawa. Zan je gidan Abban Gwammaja ne. Na ce bari na gaya maka kada ka zo gida ba ka same ni ba. Ok, babu matsala. Na tarar da ke a can kawai. Ta ji daɗin hakan don tana da muradin ganinsa sai ma. Amma sai ta ɓoye murnar tata da cewa ok fine. Ya yi. Daga haka suka yi sallama ta ajiye wayar tana sakin murmushi tare da sake duban kanta sosai. Nufar ma'ajiyar sarƙoƙinta ta yi ta cire ɗan kunnen kunnenta ta saka sarƙar da ɗan kunne har da abin hannu wanda a da ba ta yi niyyar sanyawa ba. Ba ta yi niyyar sanyawa ba. Da ta sake duban kanta sai ta ga kwalliyar ta sake ƙawatuwa fiye da ɗazun. Sun ce kar na ɓata mana lokaci, kin ce kar na ɓata mana lokaci kuma na ga kamar ke ɗin za ki ɓata mana. Ta jiyo muryar Salma daga can falon Hajja. Ina zuwa, ta faɗa da sauri tana ɗaukar mayafinta da ke saman katifa. Ta yafa shi saman kafaɗunta ta maƙala handbag ɗinta a hannu ta zura takalmi ta fito. Wannan mayafin fa Salma? Zara ta faɗa tana duban Salma. Hmm, kin manta ya zaki yana nan? Ba kya nan ranar da ya kora mana warning kan saka irin waɗannan mayafan? Wai ba ma ganin Zaransa ita bata ishe mu darasi ba. Baki Zara ta taɓe za ta ce wani abu Hajja ta fito. Masha Allah, ta faɗa tana duban kyawawan jikokin nata. Amma Inna Hura ki koma ki canza mayafi. Baki ta taɓe kamar za ta saki kuka ta ce ni ba ni da wani babba irinsa da zai shiga da kayana, don Allah Hajja ki bar ni. Ni ina da shi, ki je ki buɗe a dakata ki ɗauki nawa. Dariya sosai Zara ta ƙyalƙyale da ita. Salma na ɗan taya ta. Sai da ta tsagaita sannan ta ce haba Hajja, haba don Allah. Mayafinki fa. Ai sai a nannaɗe mu duka ni da Salma a ciki. Ki ƙyale ni don Allah, wannan ma meye aibinsa tunda ya rufe min duka bayana. Kuma ba mai shara-shara ba ne. To Allah ya baki sa'a, idan kuka haɗu da shi ai kya dawo ki ɗauka ko ba don Allah ba. Daga haka ta yi gaba ta bar su. Mu je don Allah Salma. Su na fuskanci kowa ma bin dokarsa da tsoron fushinsa yake kamar shi ne uban gidan gaba ɗaya. Ta ƙarashe zancen tana barin falon. Salma ta bi bayanta tana dariyar zancen Hajja na Zara ta yafa aron mayafinta. Sashin ummanta ta nufa don gaya mata za ta wuce, sai da ta tsaya daga baya ta ba wa Salma riƙon mayafinta sannan ta shiga. Ta mata sallama ta fito suka wuce. Salma na ta tsokanar ta Allah ya sa su haɗu da ya Haidar, ita kuma tana ramawa. ‘Yar baƙin ciki, bakinki ya sari ɗanyen kashi. Suna hira kaɗan-kaɗan har suka isa bakin titi suka tsaya don samun abin hawa. Tun daga nesa Salma ta hangi motar shi, damƙe hannun Zara ta yi. Zara, ya Haidar. Ta furta idanunta na kan motar da ke ƙara kusanto inda suke tsaye. Duban wajen ta yi, tabbas motar shi ce. To amma su ina ruwansu da shi? Don haka ta zame hannunta daga na Salma. Ina ruwanmu da shi? Share kawai, kar ma ki nuna kin gan shi. Daga haka ta sha mur ta maida fuskarta wani sashi, sai dai kuma zuciyarta na ɗan bugawa saboda tsoro. Cikin nutsatstsen tuƙi motar ta zo ta gifta su. Wata ajiyar zuciya ta Zara ta saki, can ƙasa muryarta ta ce, "Thank God, Allah ya tsare mu daga masifar wannan masifaffen." Ta yi maganar a fili sai da ta sa hannu tana tsayar musu da ɗan adaidaita sahu. Ba tare da tsayawa dogon ciniki ba ta shiga, Salma ta bi ta a baya tana cewa, addu'ar ki ta ci bai gan mu ba. Allah ya tsallakar da ke. Tafiyar minti 30 da mintuna suka isa Gwammaja, gidan Abban Gwammaja. Matar shi ɗaya da yara tara.
Gida ne na masu rufin asiri ƙwarai. Matar shi Hajiya Halimatu mace ce mai mutunci da zumunci gami da son dangin mijinta. Hasina ita ce kusan sa'ar Zahra, tsiransu watanni 2 kacal Zahra ta ba wa Hasina. Daga Khadija mahaifiyar Zahra sai shi iyayensu suka haifa, su biyu kacal a duniya. Hakan ya sanya Abban Gwammaja yake kulawa da ita sosai. Ya zame mata tamkar uba, kamar yadda ita ma take girmama shi sosai. Duk wani hukunci da ya yanke ko ya zartar a kanta ko yaranta, daidai ne, shi take ɗauka a matsayin uba. Kamar yadda yaranta su ma suka ɗauke shi haka. Shi ya ɗauki nauyin karatun Zahra da yayanta tun mahaifinsu ma yana raye. Yanzu haka yayan Zahra da ke aji ɗaya a jami'ar Ibadan shi ke masa komai da ya kamata uba mahaifi ya yi wa yaransa. Da sakin fuska kamar kullum Umma ta tarbe su, sai da suka gama gaisawa sannan suka wuce ɗakin Hasina. Suka kafa tasu hirar wanda kusan rabi tambayar Hasina take mata. Tambaya Hasina take mata kan makaranta bayan ta dawo gida jiya. Bayan ta dawo gida jiya. Wallahi ji ne ni ma kamar na yi cutar ƙarya a maido ni gida. Amma na san halin Ummi da Abba tsaf za su gane. Kuma raina sai ya ɓaci fiye da ƙima, shi yasa kawai na haƙura. Don Allah sista ki warke mu koma tare. Dariya Hasina ta ɗan yi. Sanin hali, shi yasa ni ma duk tunanina yana kanki. Ai na ji sauƙi sosai, insha Allahu tare za mu koma. Daga haka suka shiga hirarrakin da suka shafe su. Sai da aka yi sallar la'asar sannan Nuruddin ya kira ta ya ce yana hanya. Tuni ta isa bakin madubi ta soma gyara fuskarta. Su Hasina na ta tsokanar ta, ita dai bata kula su ba. Ta ci gaba da abin da take yi. Yaro ne ya sallama ya ce ana kiran 'yan matan da suka shigo ɗazu. Murmushi dai ta ce kai Nuruddin. Ta tsammaci shi ya aiko. Da haka ta yafa mayafinta ta ce da su ina zuwa minti 2. Hararta Salma ta yi, ke dai kawai sai mun ganki. A hankali ta tsaya ƙofar gidan tana waige-waigen neman Nuruddin. Sallama ta ji an yi daga bayanta. Cikin mamaki ta juya tana duban mai sallamar don bata san muryar ba. Bare kuma fuskar shi. Ni na aika a kirawo ku. Kuma sai na ci sa'a ke ɗin ce ta fito. Na ga shigar ku gidan tun ɗazun sai na kasa sukuni sai na yi magana da ke. Dubansa kawai take ba tare da ta iya cewa komai ba don ta rasa abin cewa. Ta san cewa Nuruddin na dab da isowa kuma ta fi kowa sanin halayyarsa na tsananin kishinta. Don ko da waya ya kira ya ji busy ya dinga mita da ƙorafi kenan yana tambayar ta da wa take waya. Tunaninta ne ya yanke lokacin da ta ga Nuruddin tsaye daura da su. A hankali ya tako ya raba tsakiyarsu yana fuskantar saurayin. Malam, me kake yi a nan? Yadda ya tsare gida ya sa ya tsammaci wani makusancinta ne ko kuma yayanta. Don haka ya ce magana nake so mu yi da ita ne. Ɓace daga wajen nan tun kafin ranka ya ɓaci. Don tuni an mata miji saura kwanaki kaɗan aurenta. Ayya, ai ban sani ba, ka yi haƙuri don Allah. Fatan alkhairi. Ya faɗa yana juyawa ya bar wajen. Sai da ya nisa da wajen sannan ya waiwayo inda take tsaye. Fuskar shi da alamun fushi yake dubanta. Waye wannan Zara? Dama za ki iya tsayawa da wani ki saurare shi bayan ni? Ya faɗa yana nuna kanshi da yatsa. Kai take kaɗawa cikin damuwa. An aika ne an ce na zo, na tsammaci kai ne. Ko da na fito ma babu wata magana da ta haɗa ni da shi. Ka yi haƙuri. Zara, kin san yadda nake son ki? Kin san yadda nake kishin ki kuwa? Dan da kin sani da ko na saƙon ɗaya ba za ki tsaya da kowa ba. Ka yi haƙuri na ce, ni ma ban zaci wani ba ne daban. Sosai Nuruddin ya shiga fushi, da ƙyar ta lallaɓa shi ya sauko. Kusan hirar tasu ma ba ta yi tsawo ba, ya yi mata sallama ya wuce. Ta tsammaci zai daɗe da yawa tunda shi ne haɗuwarsu ta farko bayan dawowarta daga makaranta. Haka ta shiga gidan tana tunani hannunta ɗauke da siyayyar da ya saba kawo mata lokaci-lokaci idan zai zo. Ba su sake wani jimawa ba suka wuce gida su ma saboda sanin dokar gidansu na hana su yin dare a waje. Sanye yake da waɗansu irin T-shirt da trouser masu azabar kyau waɗanda suka dace da jikinsa, suka kuma bayyanar da kwarjininsa, haiba gami da kyawun surarsa da na jikinsa. Kyakkyawar fuskarsa sanye da wani glass mai duhu da ya sake ƙawata idon shi ya kuma ƙara masa kwarjini, wanda yakan yi amfani da shi lokaci zuwa lokaci idan ya so hakan ko kuma miskilancinsa ya motsa. Ƙafafunsa cikin wani haɗaɗɗen takalmi boot, motar shi na fake daga gaban shi kaɗan, da alama fita zai yi. Wayarsa ɗaya na a kunnensa, ɗaya kuma yana danne-danne da ita.
Ma'abocin amsa waya ne da wahala ka same shi ba kan waya ba. Wanda kusan fiye da rabinta yana yi ne kan abin da ya shafi aikinsa. Dab da shi mai adaidaita ya sauke su, sai da gabansu duka ya faɗi, musamman Zara da ta soma gyara yafan mayafinta. Sai da suka haɗa idanu da shi. Sai da suka haɗa idanu da shi yayin da ya kau da kai kamar bai lura da su ba, ya ci gaba da amsa wayarsa. A gaggauce ta amshi canjin ta sannan ta biyo bayan Salma zuwa hanyar gate ɗin gidan. Barka da yamma. Salma ta ɗan rusuna kanta tana gaida shi, sai ita ma ta motsa bakinta kamar ta gaida shi tana mintsinin Salma. So tai kawai ta basar su wuce shi tunda waya yake amsawa. Gaida shin tana ganin kamar calling attention ɗinsa ne a kansu. Hannu kawai ya ɗaga musu ba tare da ya dube su ba. Tuni Zara ta zagaye ta wuce Salma, ta yi gaba zuwa cikin gida tana murna da bai ce komai ba. Sai dai kafin ta kai ga shigewa ta jiyo sautin dakakkiyar muryarsa mai cike da kwarjini irin ta soja ya ce, "Ke, zo nan." Kasa waiwayawa ta yi, sai Salma ce ta nuna kanta. Ni? Banza ya mata yana latsa wayarsa, hakan ya sa ta waiwaya tana yi wa Zara inkiya a kan ta je da ita ake. Tilas tunda su biyu ne a wajen ya sanya ta nufar inda yake tsaye. Daga can gefensa ta tsaya tana motsa bakinta, cikin ranta tana faɗin, Allah ka raba mu da masifa da jaraba. Allah ka kaɗa shi, ka kaɗa wannan mutumin ya koma inda ya fito, ya je can ya ƙaraci baƙin ran shi. Tambaya ɗaya ya jeho mata kan mayafin jikinta ya katse dukkan tunaninta. Ta soma bin jikinta da kallo kafin ta gama nazarin abin da ya ce. Ya sake faɗin, idan ba su gaya miki ba, ni da kaina zan gaya miki. Daga yau kin ji me na ce? Kai ta gyaɗa kawai sannan ya sake cewa, daga yau sai yau, kada na sake ganin ki da mayafi irin wannan na jikinki. Ba zan tsawaita bayani ba, amma idan kunne ya ji jiki ya tsira. Daga haka ya soma takawa yana yin gaba, hannunsa ɗaya sauke a aljihun wandonsa. Miƙewa ta yi da sauri tana gunguni ƙasa-ƙasa ta yadda ba zai jiyo ta ba. Tana shiga ta ga Salma tsaye jikin gate. Da sauri ta isko ta tana cewa, bai dai miki komai ba ko? Ni fa gaskiya na soma ƙosawa da halinsa. Fi sabilillahi ya yi ta ba mu doka da oda kamar an ce masa a barak ake ko a filin daga. Shi kenan a gidan nan baka da damar sakewa kamar a sansanin ba da horon sojoji. Dariya Salma ta saki har da riƙe ciki. Ke ce son rayuwar 'yanci, ke ce son rayuwar 'yancin naki ne ya yi yawa. Hala shi ya sa duk yawan ƙorafinki ya fi namu. To a prison muke da za mu dinga rayuwa haka? Allah na kusa fara murje idona ina masa musu. Dariya Salma fin ta ɗazu ta yi. Ke ma kin san mafarki kike, amma da ma za ki gwada wallahi. Ita kanta sai da ta yi murmushi, sai da murmushi ya suɓuce saman fuskarta. Duk da yanayin ɓacin ran da take, haka nan bata shirya wa hakan ba. To muguwa. Ya azabta ni kina gefe ko haƙuri babu. Lallai. Zara suka hango na tahowa cikin shigarta ta koyaushe, hijab mai hannu. A hankali take tafiya. Ta ɗan janyo hijabin kaɗan ya ɗan rufe mata rabin fuska. Loba, yaya ina zuwa haka? Salma ta faɗa cikin salon tsokana. Murmushi mai sanyi ta ɗan saki, haka nan muryarta da sanyi ta ce, asibiti zan je. Waye ba lafiya? In ji Zara tana duban ta. Sai da ta ɗan dafe kanta kaɗan sannan ta ce, ni ce wallahi, ciwon kai ne ke damuna tun jiya. Ke kaɗai za ki ko na zo na raka ki? Yauwa da kin taimake ni kuwa, tare da ya Haidar za mu. Ni kuma kunyar fita mu biyu nake ji. Banda ya matsanta ma da sai gobe kawai na hau a daidaita ta kai ni ta dawo da ni. Baki Salma ta wangale. Ka ga shugabannin masoya. Sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya, amma wannan rakiyar ta fi ƙarfin Salamatu. Waiwayawa ta yi ga Zara, to takwara, ki taimaka don Allah. Fuska ta yatsuna ta nuna kanta, ni? Allah suturi buƙui, in ji kishiyar mai doro. Idan kin ganni a lahira kaina aka yi. Yanzun ya gama ci min mutunci. A dawo lafiya. Murmushi Zara ta yi tana kama baki, na gode da cin fuskar da kuke min. Allah babu komai. Wata rana sai na rama duka akan mazajenku. Har yanzu kun kasa fahimtar yayanku, amma ina da yaƙinin wata ran idan kuka yi aure za ku fahimce shi kamar yadda su Anty Asiya suka gane shi. Kaɗan kaɗan yanzu. Kuma gaba za ku gane cewa he is the best and most kindly gentleman in the world. Dariya sosai suka sanya, Zara ta ce, ke kam ai dole ki yabe shi. Ai masoyi bai da laifi sam a rayuwar masoyinsa. Ta nan kam ban ga laifinki ba. Daga haka ta yi gaba abinta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.